أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wani lokaci a cikin wannan sabon shiri namu na fasara hudubar harami, wanda huduba take zuwa kai tsaye daga masallaci mai alfarma, masallacin garin Makka, a yayin da fadilatu Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdulaziz Balila ya riga da ya hau mumbari domin jagorantar wannan hudubobi guda biyu da kuma sallar Juma'a. Al-mu'adhdhin at-Turki Ibn Talal Al-Hasani yake kiran sallah na biyu domin ci gaba da wannan hudubobi masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana abubuwan da muka yi masu albarka na alkhairi, ya kuma muna gafara akan kurakurai a cikin wannan sabuwar shekara kuma ta yau 2 ga watan Muharram, hijira ta 1442. Fadilatu Sheikh Bandar Ibn Abdulaziz Balila ya buɗe huɗuba a cikin wannan shekara mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wataala ya muna afuwa akan kurakuranmu, ya kuma karɓa mana kyawun ayyukanmu da muka gabatar a nan duniya da kuma lahira.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ɓanta da wani suna daga cikin sunansa mai daraja, wanda Allah yake ɓanta da kuma mallakar sammai da girmamawa da yabo, wanda babu wani abu a bayansa ko kuma a gabansa. Ya wadata kuma ya samu yalwa a cikin dukkanin al'amura da iliminsa. Tsalki ya tabbata gare shi wanda yake ya girmama a cikin al'amarinsa, ya kuma cika al'amuran da suke na ƙaddararsa da hukuncinsa. Ya yi baiwa ga mumine yayin da ya aiko musu manzo a cikinsu, wanda ya fi kowa tsada a cikinsu, larabawansu da kuma wanda ba larabawa ba, ya fi kowa kusanci zuwa ga tausayi. Sai sannan Allah ta'ala ya tsalkake shi a cikin wannan halitta tasa. Allah kuma ya rinja da hankalinsa da haƙurinsa, kuma ya fi kowa ya ƙini. Ubangiji ya tsalkake shi a cikin jikinsa da kuma ruhinsa, ya kuma tsalkake shi daga kowane aibi. Allah ya ba shi hukunci da kuma hikima, ya buɗe zukata wanda suke makafi da kuma kunnuwa da suke kurame, suka yi imani da shi, wanda Allah ta'ala ya sanya masu jin daɗi da kuma wannan kaso, wanda kuma suka ƙaryata da shi, suka toshe hanya akan hanyar sa, su ne wanda Allah ta'ala ta mashakawa. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya kasance a wannan rayuwar zuciyarsa makauniya ce, to haka nan zuciyarsa ma makauniya ce a lahira. Salati da taslimi wanda suke ɗaukaka su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa masu yawa. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku yi riko da igiyar Allah ta'ala wadda take mai ƙarfi, karkon raba. Ku tuna kuma ni'imomin Allah ta'ala gare ku yayin da kuke a yan adawar juna, amma Allah ta'ala ya haɗa zukatanku, kuka waye gari kuna yan uwan juna. Sannan Allah ta'ala ya sa da kuna kan wani tsari na bigiran jahannama, Allah ya tsalkake ku akan wannan. Haka Allah ta'ala ke bayyana muku ayoyinsa, wala Allah za ku zama shiryayyu ya ku taron muminai. Yayin da za mu kalli hikimomin Allah ta'ala da hikimarsa da rahamarsa akan alaƙar wannan tsarin na jagorancinsu da kuma jagorantarsu, da wanda zai kai su zuwa ga daidai, ya ɗauke su daga ɓata zuwa ga shari'a, ya tsare masu abin da yake na fitara wadda Allah ta'ala ya halicce su a kanta, sai Allah ya turo musu manzanni da kuma annabawa, su ne zaɓaɓɓu a cikin halittar Allah. Wannan su ne kuma jakadu tsakanin Allah da bayansa, suna isar da saƙon Allah zuwa gare su, suna kuma koyar da su ayoyin Allah, sannan kuma suna sanya kyakkyawar ɗabi'a su yaɗa ta tsakaninsu da kuma mafi girman sifa, har ya zama wannan shine abin da ake koyi da shi ga wanda suke buƙatar koyi. Akan wannan tsari ne Allah ta'ala samar da wasu bayi masu daraja, sa'annan kuma aka ɗaukake su akan wannan tsari, wanda ya kasance ƙarshensu shine wannan jagora ɗin, cikamakin annabawa, rahamar Allah a bayan ƙasa, Muhammad ɗan Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Wannan annabin na Balarabe kuma Baƙuraishe Bahashime, wanda yake jinin Annabi Ibrahim ne daga ‘ya'yansa, jinin Annabi Ibrahim ne tsatsansa ga ɗansa wannan Annabi Ismail ɗin, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi a kuma ɗaukakarsa daga karamcinsa. Allah ya cika wannan diwani na manzanci da shi, sannan ya sanya shi ne annabi mai haske a bayan ƙasa, ya sanya shi kuma shi ne ƙofa wadda za a ƙwanƙwasa zuwa ga aljanna, kuma samun daraja ce zuwa ga rahamar Allah. Baya karɓa shi Allah ta'ala bayan wannan addini na annabi.
Wata hanya kuma Allah ba zai daidaita ba. Da shi da al'ummarsa su ne ƙarshe a nan duniya, amma kuma su ne na farko a kiyama. Misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma annabawan da suka gabace shi kamar mutum ne wanda ya yi wani gini, ya kyautata gininsa, ya kyawata shi, sai dai kuma ya bar wani hanya da za a sanya bulo guda ɗaya. Sai ya kasance mutane suna zagaye wannan ɗaki suna kallon mamakinsa, ina ma da a ce an sanya wannan bulo ɗayan nan, sai ya zama cewa ya cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi, ne wannan cikon wannan gini ɗin, wanda kuma ya nuna cewa ciki ya gini ya ginu, ya kuma ginu kyaukyawansa, ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa kamar gwal ne akan kambi na sarki, kuma ya zama mafi alkhairin wannan bulo da aka cika da shi. Haka nan misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da misalin al'ummarsa kamar mutum ne wanda ya gina wuta, ya kunna wuta, sai ya zama daga gefen wannan harshen wutar kwari suna zuwa suna ƙoƙarin su ga wannan haske ɗin. Ake ta ƙoƙarin kuma a kau da su, amma suke ta ƙoƙarin sai sun dawo a cikin wannan ɗin. Ubangiji ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kuma a cikin wannan lokacin Larabawa da wanda ba Larabawa ba suna nan a bayan ƙasa, sai waɗansu mutane ne a cikin ahlul kitab. A wannan lokacin kuma mutane kashi biyu ne: ahlul kitab da suka canza addinin su, da kuma nasara wanda suka bauta ma abin da suka halitta da hannunsu. Sai kasance a wannan lokacin ɗan adam yana da tsananin buƙata zuwa ga wanda zai fitar da ita daga wannan duhu na bata ɗin, ya kawo su zuwa ga haske na imani kuma da abin da ke tabbatuwa akan imani, ya kuma tabbatar da su akan haske na imani da kuma istiqama, ya tabbatar da su akan wannan, wanda kuma ya kife a ciki a dawo da shi akan abin da yake shine gaskiya ga wanda yake wasa a cikin addini. Sai gaskiya ta zo daga ubangijinsa. Yana zaune a ɗakin gadar Hira, yana zaune har aka matse shi, ya ji wahala, aka ce iqra, kai karatu. Ya ce ni ban iya karatu ba. Har mala'ika ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Sai ya kasance saukar wannan ayoyi dalili ne suke nuni zuwa ga hasken buɗin annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙoƙarin nuna masa wannan haske na wahayi daga sama zuwa fitar da mutane daga bata zuwa ga haske, kuma Allah ta'ala ya datar da wanda suka bi shi zuwa ga hanya ta daidai. Sannan Allah ta'ala ya saukar da kuma ayoyi da ayoyi bayyanannu wanda suke nuni zuwa ga wannan bushara ɗin. Sai zama cewa ya jagoranci al'ummarsa wani dogon lokaci a yana ɓoye da awarsa, sai Allah ta'ala kuma ya umarce shi da ya bayyana wannan ba tare da ya ji tsoron, ba tare da yana jin tsoron mushrikai ba a cikin hanyar Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da cutarwar waɗannan mushrikai da a Makka, tsananin cutarwa, suka ƙaryata shi kuma suka tare mai hanya, suka ce masa wannan ai mahaukaci ne, suka sake ce mai kuma wannan mawaki ne wanda muke ji da shi, suka sake ce masa kuma mai sihiri ne bayyananne. Wani lokaci suke cewa kawai wannan mafarke mafarke ne yake yi, kawai mawaki ne, ku bari ya zo mana da wata aya kamar yadda aka turo wanda suka gabace shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, sai dai kawai ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, kuma waɗannan masu ƙaryata shi din ba su gushe ba, sai dai ƙoƙarin kangarewa, suna ta ƙoƙarin kangarewa kan hanyar gaskiya. Ya kasance tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan kafirai al'amura waɗanda suke na tsoratarwa da kuma wahalhalu da aka sha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a duk wannan lokacin yana yin afuwa, yana yafewa, kuma yana kuma kwaɗayin daga cikinsu a samu wanda zai imani da Allah kuma ya gaskata shi.
ولما سألته
Yayin da matarsa Siddiqa, ‘yar Siddiq, ta tambaye shi, Allah ƙara mata yadda, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa akwai wata rana da ta zo maka ne ta wahala kamar yadda ka samu kanka a ranar Uhudu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata wallahi na haɗu da abin da na haɗu da shi a wajen mutanenki, mafi tsananin abin da na haɗu da shi shine ranar Aqaba, yayin da na bijiro da kaina a ga wani mutum da ake ce Ibn Yalil Ibn Abi Kulal, sai zama bai amsa min ga abin da nake so ba, har na tafi zuwa ga wannan tafiyar da na yi,
لقد لقيت من نفسي فلم أستفق إلا بقرن الثعالب.
ban Ban waye gari ba sai a wani waje da ake cewa Qarnu Sa'alib, kawai sai gashi sai na ga wata gajimare ta yi mun wani irin garkuwa, sai ga Jibril yana ce min lalle hakika Allah ya ji abin da Ubangijinka ya ji abin da jama'a ka suke faɗi, don haka ana baka umarni ga duwatsun nan ga su suna miƙa wuya gare ka. Sannan mala'ikan duwatsu ya ce min, ya kai Muhammad, idan ka so a haɗa masu waɗannan duwatsun a kansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai dai ina kwaɗayin kawai Allah ta'ala ya fitar da wanda zai bauta ma Allah ta'ala ba tare da mai shirka ba tsatson su. Imam Shekhan ne suka rawaito wannan hadisi. Ya zo daga hadisin Urwa ibn Zubair, Allah ƙara masa yadda, yake cewa na tambayi Abdullahi ibn Amr ibn As, ka bani labari dai tsananin da mushrikai suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce min muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a bakin Ka'aba, sai Uqba ibn Mu'ayth ya zo ya sanya tufafinsa a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya matse shi, ya shaƙe shi sosai. Sai ga Abubakar ya zo ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙwace shi a hannun wannan kafiri, ya ture shi, yake ce masa yanzu za ku kashe mutum yana cewa Ubangiji na shine Allah. Imam al-Bukhari ne rawaito na hadisin. Ya zo daga hadisi Abdullah bin Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, yake cewa kamar ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu yana ba mu labarin wani annabi daga cikin annabawa wanda jama'a suka dake shi, yana goge jini a jikinsa, yana mai cewa ya Ubangiji ka gafarta mai mutane na ba sani ba ne.
كأني أنظر إلى يحكي نبي أخرجه الشيخان.
Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito na hadisi. Ya ku tare mu'minai, yayin da Allah ta'ala ya sanya wannan bala'i ya zo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Makka, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, sai Allah ya yi mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izini da ya hijira zuwa garin Madina dan ya zama cewa yana da samun nutsuwa daga bala'in Qurayshawa, ya zo ya koma can ya bauta mu Allah akan tsarin da Allah ta'ala yake so ya bauta mata a garin Madina.
ولما استحكم
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira tare da sahabbansa zuwa garin Madina, suka riƙe ta a matsayin mazauni.
واتخذوها
Sai ya zama cewa wannan ita ce hijira da aka samu bambanci tsakanin musulunci da kafirci. Allah ya ɗauka musulunci da ita, ya kuma kaskanta da kafirci, ya kuma sanya shamaki tsakanin manzala sallallahu da masu cutarwa da kuma sahabbansa a garin Makka. Sai ta kasance an yi daula ta addini, kuma aka tabbatar da wannan tsari na musulunci, aka rusa daula ta kafirci, kalmar musulunci ta ɗaukaka, kalmar kafirai kuma ta zama ita ce a ƙasa. A wannan lokacin ne aka samu bambanci tsakanin musulmai da kafirai, aka ga suwa suke riƙe da gaskiya, wanda kuma suke riƙe da bata, suka tabbatar da cewa lalle bata ta tafi, gaskiya ta tabbata. A wannan lokaci an ci gaba da samun nasarori ga musulmai a ranar Badar da kuma Ahzab, kamar yadda aka cika masu zukatansu a can baya da rauni, da kuma wannan lokacin ya zama cewa su wannan kafirai sun samu kansu a cikin kunci, yanzu ba samu komai ba. Allah ya yi buɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Makka, mafi soyuwar gari ga Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai ɗaukaka ya shige ta, kuma Allah ya tsare shi, sannan kuma yana ɗauke da ɗaukaka ta Allah ta'ala da taimako. Wannan fatahi da Allah ya kawo shi, bayyanannen fatahi, kamar ba a taɓa samun wata rana.
لقد جاء الفتح.
Wannan fatahi ya zo, wannan fatahin bayyananne wanda ya zo ma kamar ba a taɓa samu wani abu na cutarwa ba ga mutanen garin Makka da suka yi manzan Allah sallallahu ba.
ذلك الفتح الذي أتى أن لم تسك
Wannan fatahin ya zo ne bayan Allah ta'ala ya halakar da waɗannan manyan kafaran ƙanana da su da manyan gaba ɗaya, sannan wasu kuma suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi hanyar muminai. Allah ta'ala ya yi gaskiya akan faɗin maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah ka cika alƙawalinka. Lalle haƙiƙa Allah ta'ala ya cewa manzo ya cika alƙawalinsa saka shi da ubangijinsa cewa za ka shiga Masjidil Haram kuna masu aminci kuma kuna masu aski, wasu kuma suna saisaye ba kwa da tsoro a tare da ku. Allah ya san abin da ke cikin zukatanku, sai ya sanya bayan wannan wani fatahi ne wanda ke na kusa da ku. Lalle haƙiƙa Allah shi ya turo manzansa zuwa ga al'umma da addini na gaskiya don ya bayyana musu addinin musulunci, ya isa ya zama hujja gare ku a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya amfani da ni da ku da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah. Ina neman gafara Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da mata daga dukkanin zunubai. Ku nemi gafara Allah, lalle hakika Allah mai gafara ne.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله الذي
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kaddarta ma musulunci nasara a cikin hijira, wayanda kuma suke kafare rubuta musu hasara da halaka. Ina gode ma Allah kan ni'imominsa wanda suke jeruwa, kuma na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, ubangijin bayi gabaki ɗaya. Na kuma shaida lalle annabi Muhammad bawansa ne ko manzonsa ne. Ubangiji ya turo shi tsakanin bayinsa da rahama da kuma bushara, da kuma wasu aka nuna musu azaba da gargaɗi. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da sahabbansa da salati mai yawa.
أما بعد، يا أيها المسلمون،
Bayan haka, ya ku taron musulmai,
إن حديث
lalle bayani akan hijira yana nuna muna wasu darussa na nesa da kuma na kusa.
إن حديث
Lalle bayani akan hadisin hijira yana nuna muna wasu darussa wanda yake nesa ma yana ji kamar yadda wanda yake kusa yake ji. Lalle cewa tsanani baya dawama, kuma wanda yake da jarabawa mai yawa to ya sani cewa za a ɗauke masa abin ƙi, kuma lalle abin korewa ne.
اصطفاء قرين
Abin kuma kula a cikin rayuwa shine ƙarshe ba farko ba. Kuma bawa ya yi ƙoƙari ya kula da sabubban da suke tare da shi, kuma Allah ta'ala ke kamai mafita. Tsanani kuma ya tare da sauƙi, kuma ku sani bayan wahala akwai mafita. Lalle wannan hijirar tana nuna muna sirar manzon Allah shiryayyen nan sallallahu alaihi wasallam, akan ta ake auna maganganu da kuma ayyuka da halaye, kuma cewa babu wata alkhairi a cikin wata shari'a in ta saba ma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babu yanda za a yi wannan ƙarshen al'umma ta gyaru sai da abin da na farkon ta suka gyaru da shi. Kuma mu sani cewa lalle tsanani hanya ce da ta nuna mana cewa akwai nasara da kuma fitowa daga dufai. A cikin wannan muke ganin kuma akwai sirri da yawa. Hijira ce wadda ke bayyana mana abubuwa da yawa, cewa wanda ya hijira shine mai wanda ya hijira gaba ɗaya daga abin da Allah da manzon suka yi hani a kai. Kuma hijirar jiki tana yankewa, amma hijirar zuciya zuwa ga Ubangiji tana nan dawwamammiya muddin rayuka suka kasance a cikin jikuna. Da wannan ku yi salati taslimi da salati ga wannan mafi alkhairin bayi wanda aka ɗaga sunansa da daraja, kuma mai yin waraka ga abubuwan da suke a nan duniya, kuma ya ceto a nan duniya da lahira, kamar yadda ubangijin ku ya umarce ku da wannan, ya ce ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi ga annabi. Allah ka ƙara salati da taslimi ga bawan ku Muhammad da iyalan gidansa da sahabbansa, kuma ka yi yarda akan khalifofin nan nasu guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran iyalan gidansa da sahabbai da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ga ranar sakamako, da mu da su a cikin afuwarka, ya Karim, ya Aziz, ya Wahab. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka kuma darka ke makiya addini, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da sauran garuruwa na musulmai. Allah, da falalarka da karamcinka ka tsare mu, da kuma tausayinka ka lulluɓe mu, da kuma riko da littafinka da sunnarka ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka lulluɓe mu da ita, ka karɓi rayukan muna musulmai, ka haɗa mu da mutanen kirki. Ya Allah, kar ka jarabce mu, kar ka kuma sa mu canza addini, ya Ubangiji talikai. Allah, muna roƙonka shari'a da tsoronka da kuma kamewa da kuma wadatuwa zuci. Allah, duk abin da muka roƙe ka na alkhairi ka ba mu, abin da ma ba mu roƙe ka ba ya Allah ka ba mu, wanda kuma ayyukan mu suka yi karanci gare su ko muka kasa, ya Ubangiji Allah ka isar da mu zuwa gare su na duniya da lahira. Allah ka tsare muna biladil haramain sharifain masu ɗaukaka ta musulunci, tana tsalkakewa daga dukkanin wani abu, kuma mai kiyayewa kan dukkanin sharri, ya rabbal alamin. Allah ka datar da yarima da abin da kake jagoran mu da abin da kake so, kuma kai da shi kai riko da makarkadar kansa, ka kuma shirya mai tsari na ƙwarai, ya rabbal alamin. Allah ka datar da shi da yarimansa ga abin da yake maslaha ga gari da kuma bayi, ya wanda yake da duniya da lahira da kuma makoma take koma gare shi. Allah, kai ne alhayyul qayyum, da rahamarka muke neman taimakonka, ka gyara mana sha'aninmu gaba ɗaya, kar ka ƙyale mu daga iyawarmu ya Allah, ko da da kyafta idanu.
يا قيوم.
Ya Allah, kai ne alhayyu, ya kai ne alqayyum, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da kuma sifofinka madaukaka, ka sanya wannan shekara ta zama shekara ta alkhairi da taimako da kuma ƙarfafa da tabbatuwa da albarka ga musulunci da musulmai. Allah, Ya Allah, ka shigar da mu a cikin wannan shekara da aminci da imani da rabautuwa da kuma imani da ƙauracewa daga shaidan da samun yarda ta Rahman da yadda ya rabbal alamin.
اللهم أدخلهم.
Allah, ka haskaka mu da kuma yi mana kawa da wannan haske na imani, ka tsare mu kuma daga zunubai da kurakurai da sabanka, ya Rahimu ya Rahman. Allah, ka gafarta musulmai maza da musulmai mata da mumine maza da mumine mata, rayayyu da matattu. Ya Allah, kai ne kake amsa addu'o'i kuma kusa kake, ya Allah. Allah, ka gafarta mana da iyayenmu da malamanmu da wanda suke da haƙƙi a kanmu da wanda suka muna wasici da alkhairi na addu'a. Allah, duk gaba ɗaya ka mamaye kowa da rahamarka da kuma tausayinka da kyautawarka. Allah, sanya ƙarshen rayuwarmu a wajenka, ka sa ta da afuwa da kuma yafiya da kuma ‘yanta daga wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wannan ita ce ƙarshen huɗubar guda biyu da fadilatu Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdulaziz Balila ya jagoranta, wanda ya muna magana akan muhimmancin aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan al'umma ta ƙarshen zamani, kuma shine annabin ƙarshe da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ma wannan al'umma ɗin don ya zama mai shiryarwa, mai kuma ɗaura mu akan hanya ta daidai, ya fita da mu daga dufai na zalunci da kuma kafirci da ɓata, ya dawo da mu zuwa ga haske na shirya da imani da musulunci. Manzanmu, manzan tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaɓaɓɓe ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, manzo ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mai tasiri da kuma ambato mai kyau. Allah ta'ala ce masa kai mai tausayi ne ga jama'a. Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan damar, bai ba mu kowa ita ba sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan daraja da Allah ta'ala yi ma wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abun godiya ne ko abun farin ciki ne ga al'umma musulmai su ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan dama da haske da ya muna na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin shari'a tana cikin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin bata kuma tana cikin kauce ma shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake nema Allah subhanahu wataala datar da shi da abin da yake daidai, to yi ƙoƙarin bin shari'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin umarninsa da haninsa, kuma ya hannu dukkan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari ko mutum ya gazgata, don ya zama cikakken musulmi mai miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Lalle haƙiƙa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da malai ta muna bayani, ita ce shiriyar da kadai za mu yi riko da ita mu kuma nemi taimakon Allah subhanahu wataala a kanta. Duk wanda ya sauka daga kan wannan tsari bai yi farin ciki da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, akwai babbar tuhuma kan imaninsa da kuma addininsa. Amma wanda kuma ya yarda da cewa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce shiriyar ƙwarai, ita ce shiriya ta gaskiya, to wannan hakika ya samu babban rabo. Sa'annan kuma Allah ta'ala zai sanya shi a cikin ni'imarsa da falalarsa a cikin bayinsa nagartattu zaɓaɓɓu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke kusantarwa zuwa ga al-muqarrabin saboda sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce da kowane musulmi ya kamata ya alfahari da ita kuma ya ji daɗinta, ya tabbatar da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da yake ma bayinsa cewa ya yi masa, saboda bawa duk lokacin da ya samu kansa matsayin musulmi, to lallai an mai gamdakatar kuma an datar da shi zuwa ga alkhairi wanda ke mai yawa. Yayin da bawa kuma ya kaurace ma wannan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya kuma bugun gaba da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle wannan bawa ya samu kansa cikin hasara da kuma dimuwa da tabewa wadda baya da makoma a cikinta, sa'annan baya da kuma tasiri a cikin rayuwarsa gabaki ɗayanta. Ya ku bayin Allah, mu yi farin ciki da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummar da muke cikinta, ya zama shi ne annabinta. Wannan kuma ba ƙaramin kyauta ba ce Allah ta'ala yake ba ma bawa ya zama cewa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kana riƙe da shari'a ingantacciya, kamar yadda kuma a gefe da dukkan wanda kuma ya saba masa ya kasance cikin hasara da tabewa da bala'i da taɓalɓalcewar rayuwa gaba ɗaya.
Mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu ne gafarta mana. A madadin fadilatu Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdulaziz Balila da ya gabatar da khutba, ni na fassara kuma na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awwal Gusau, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.